A'udhu billah, bismillah, masha Allah, alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da ƙara kasancewa a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da karatuttuka, wato Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo, wato Facebook, sai kuma TikTok, sai YouTube channel, duka dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Sai lambar wayar da muka saba amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da Telegram, ita ce +234 81 33 33 22 89. Ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah. Yau za mu shiga wani dafa'i mai girman gaske, mai matuƙan tasiri, tsari ne babba insha Allah rabbi. Saboda haka, akarmakallah, bari mu zo wurin Malam Usman, mu ji bayani game da shi kansa wannan dafa'i, yadda ake aiki da shi cikin yardar Allah. Da farko dai, akarmakallah, za mu so a karanta mana shi wannan dafa'i, sannan a yi bayani ya ake aiki da shi ba. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Masha Allah, ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci na ainihin
gabatar da fa'idoji.
Gabatar da fa'idodi a cikin asma'illah husna da sauran
da ayoyin Alƙur'ani da sunayen Allah da sauransu ba?
Sunayen Allah da salatai na manzon Allah da sauran abubuwa da auliya'ullahi suka kawo na addu'o'insu waɗanda suka yi masu albarka da bakinsu.
sallallahu alaihi Masha Allah. Na'am.
To akwai daga ainihin Sayyidi Muhammad bin Jazuli a cikin dala'ilinsa da ya kawo wani dafa'i a cikin hizbi na yawm sulasa'i.
Na'am.
Wato ranar Talata.
Ranar Talata.
To kuma wannan aiki, to lallai ga wanda yake zarumi, to zai yi azumi.
Na'am. Za a yi azumi.
Eh.
Ranar yaushe?
A ranar Talata.
Ranar Talata za a tashi da azumi.
Za a tashi da azumi. Idan an tashi da azumi, to dama za ka tanadi hurarka da kuma nono ko madara.
Na'am.
A samu ƙwarya mai kyau ko kwano mai kyau, sai a kawo ta a sanya da dare.
Na'am. Na'am.
Bayan ka riga ka buɗe baki ka komai, to tsakanin magariba da isha'i ɗin nan, to sai kai ƙoƙarin lazumukan da ka san suna akan ka kai.
Na'am.
Bayan ka kammala kuma daga nan daɗa in kai sallan isha, to sai ka fara aikin.
Na'am.
To wannan hura da ka abu a kai, za ka zo ka aje ta a ɗaki ɗin a gabanka.
Na'am. Na'am.
Kuma sai ka ci gaba da karanta ita wannan addu'a.
Ita wannan addu'a.
To ita wannan addu'a kariya ne ga kowane irin sharri na mutum ɗan adam ko kuma aljani da sauran mahalukatu, hatta su macizai, su waye, kunamu, duk sun shigo a ciki.
Na'am. Na'am. Duk wani abin cutarwa.
Duk wani abin cutarwa.
Na'am.
Domin Allah, ainihin asalin magana ta shi mai dala'ilu cewa min jami'i khalqika.
Min jami'il khaliqa.
Duk daga ƙarshen talittarka.
Na'am.
Min ɗin nan an ce tab'iliya ce, ba ka gaba ɗaya ba, duk wanda ke cutarwa kenan.
Na'am.
Yawwa, duk abin da zai zo ya cutar, to yana daga cikin wannan min ɗin.
Na'am. Yana daga ciki.
Yawa, eh.
Na'am.
Saboda haka sai mai dala'ilu ya ce, Allahumma ja'alni minka
Na'am.
fi iyazin mani'in wa hirzin hasinin min jami'i khalqika hatta tuballigani ajali ma'afa.
Na'am.
To wannan addu'an ana yin shi 12,000 ne.
12,000.
12,000.
Na'am.
In dai mutum na son ya samu kariya, Allah ya sanya shi a cikin hirzinsa.
Na'am. Na'am.
Wanda yake hirzin nan, ya ce ka sanya ni
Na'am.
a cikin, wato a cikin tsarinka.
Fi iyazin mani'in.
Eh, a cikin tsarin nan naka mani'in mai hana duk wani mugun abu ya zo gare ni.
Na'am.
Wa hirzin hasinin.
Wa hirzin hasinin.
Eh, da kuma kiyayewa wadda take mai katangance ni.
Na'am.
Min jami'i khalqika, ga tashin talitta ka gabaki ɗaya. In kai min haka, to ya zama wannan addu'a tana nan tana tafiya, tana nan tana tafiya, hatta tuballigani ajali ma'afa.
Na'am.
Har sai ka kai ga lokacin ajalina na cikawa.
Na'am.
Ina lafiya lau. Shine ma'afan.
Ma'afan.
Eh.
Masha Allah.
Ina lafiya lau, ba abin da same ni.
Na'am.
Min jami'i khalqika. In daga tashin talitta kace wani sharri ya taho.
Na'am.
To duka aka ga a nan yayi tafwilul amru zuwa Allah.
Na'am.
Duk abin da zai zo kenan in ba wannan ba.
Na'am.
To daga Allah ne kawai ya zo masa.
Daga Allah ne, gaskiya ne.
Ba tunanin komi.
Na'am.
Yawwa.
Wato Allahumma ja'alni minka fi iyazin mani'in wa hirzin hasinin min jami'i khalqika hatta tuballigani Ajali mu'afa.
Anni minka fi iyazin mani'in wa hirzin hasinin min jami'i khalqika hatta tuballigani ajali mu'afa.
Wannan shi ake karanta 12,000.
To akwai 12,000.
Wato a bayanin yadda za a ƙara ma masu kallo da sauraro bayani, kamar yadda Malam ya bayani, ana yin wannan aikin, babban aikin ne a ranar Talata, amma yadda ake farawa, wato ranar Litinin za a wayewar garin ranar Talata za a ɗaura niyyar yin azumi, ma'ana mutum zai yi sahur a daren, wato ranar Litinin da daddare kenan, zai tashi da azumi ranar Talata. Zai wuni da azumi har wannan ranar Talata. So wannan nono da za a samu kamar ƙwarya guda ko madara, ba da shi za a yi buɗe baki ba. A'a, shi za a tanaje shi ne, za a ajiye shi a wani guri, amma za a saka wannan furar cikin wannan madara ko nono. To sai idan lokacin buɗe baki yayi a wannan ranar Talatan, an yi buɗe baki, mutum in yana da wasu tasbihai ko wasu azkarai ko wasu addu'o'i da zai yi daga wannan magariba da zuwa isha'i, to sai ya yi.
Sai.
So idan ya kammala, bayan sallar isha'i shine sai a shiga wannan karanta wannan dafa'i.
Dafa'i.
Yawwa, kuma karanta shi ake 12,000.
12,000. In kai shi don rayuwarka haka zai zama ƙarshe.
Yawwa.
To ya zama maka wannan Dafa'i.
ana yin matsayin dafa'i. To idan aka yi shi a wannan dare ta ranar Talata da dare wayewar garin Laraba, har in aka gama 12,000 mutum zai iya kwantawa. In kuma bai gamu 12,000 ba har sai da gari ya waye, to Yawwa, shikenan.
shikenan. Sai ya ɗauka wannan dama
To wannan farar da aka sa aka sa ta cikin nono, to shine sai a dama, sai a raba ma almajirai sadaka. Za a iya sa suga ko?
A sosai ma.
Yawwa, to sai a raba ma almajirai sadaka.
To in wannan mutum ya yi wani abu ya katangance kanshi da kanshi, Kawan kai katanga ne kasa abin nan akai an kulle, babu wata ƙofa wadda za ta.
ma'ana dafa'i ne mai girman gaske. Na'am. Yawwa, so dafa'in kuma shine za a iya karanta maimaita shi.
Maimaita, na'am.
Na'am.
To abin da ake karantawa shine Allahumma ja'alni minka fi iyazin mani'in wa hirzin hasinin min jami'i khalqika hatta tuballigani ajali ma'afa.
Na'am. Na'am. wa hirzin min jami'i khalqika Hatta tuballigani ajali mu'afa.
Mu'afa.
To wannan shi ake karanta, amma kuma idan ƙaramin adadi za a ɗauka ba 12,000 ba.
Eh, kullum ana so mutum ya yi kafa 70.
70.
Adadin kun.
Adadin kun kenan 70 ba?
70.
Na'am.
Haka ake so a yi shi.
Kamar bayan sallah ko kowane lokaci mutum ya samu?
Kowane lokaci mutum ya samu dama.
Na'am.
Zai yi haka don ya zama mishi kamar lazim.
Na'am.
Idan wanda bai iya ainihin wancan aikin kenan.
Na'am.
Sai ka ɗauke shi a haka. To kuma ko bayan ka gama aiki, to akwai lazim ɗin shi da za a ɗauka.
Na'am. Na'am.
A kullum za ka yi shi kamar 70 ɗin.
Kafa 70 ɗin ba?
Kafa 70.
Bayan an yi wancan 12,
To kaga kullum hauhawa aikin ke ba yankewa ba.
Hauhawa yake.
Domin manzo Allah ya ce mafificin aiki wanda aka dawwama a kansa komi ƙarancin shi.
Na'am. Komin ƙarancin shi.
Yawa, so saboda haka ashe in ana yi abun na hauhawa ne ba rage yake ba.
Na'am.
Eh, wannan shine.
To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Alfarma Annabi Muhammad Rasulullah Amin.
Allah ya mana dafa'i. Allah kuma ya kare mu da dukkan wani sharri na mutum da aljan da duk wani abin cutarwa.
amin, amin. Alfarma Annabi
Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, za kuma mu rubuta in Allah ya so da yadda sirrin yake, yadda za a gani da izinin Allah.
Na'am. Alhamdulillah.
Insha Allah rabbi. So Allah ya tabbata mana da alkhairinsa.
Alhamdulillah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi Masha Allah wa kana.
Masha Allah.